Wata babban kotun tarayya da ke zamanta Abuja ta yanke hukunci kan zargin kashe mutane da gwamnatin Kano ke yi Honorable Alhassan Ado Doguwa. A cikin takardar hukunci da kotu ta yanke, an wanke Alhassan Ado Doguwa daga zargin kisan kai da ake masa. Jaridar The Nation ta rawaito cewa mai shari'a Diyu Okorowo ya kuma nemi gwamnatin jihar Kano da ta biya Ado Doguwa diyyar naira miliyan 25. Honorable Ado Doguwa, shugaban kwamitin majalisar wakilan kan man fetur, yana wakiltar mazaɓar Doguwa da Tudun Wada a majalisar tarayya. Gwamnatin NNPP na jihar Kano ta gurfanar da Doguwa a gaban kotu kan zargin kashe mutane lokacin zaɓen shugaban ƙasa na 2023. Sai dai kotun ta ce gwamnatin jihar Kano ta da rundunar 'yan sanda sun gaza kawo hujjoji da za su tabbatar da zargin da suke yi wa Alhassan Ado Doguwa. Rundunar 'yan sandan ta kama ɗan majalisar wakilai a Kano tare da gurfanar da shi gaban kotu kan zargin kisan kai. Kotun ta bayar da shi beli, inda shi kuma ya nemi a bashi bayanin 'yan sanda da yasa suka kama shi, tsare shi da kuma gurfanar da shi. Tsohuwar gwamnatin APC a Kano ta shiga cikin lamarin a lokacin ta jinjinar da wannan tuhuma da 'yan sanda tare da bashi kariya. Sai dai jim kaɗan bayan karɓar mulkin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Abba Kabir Yusuf, ta sake gurfanar da Ado Doguwa gaban kotu kan zargin kisan kai. Gwamnatin ta zargi ɗan majalisar wakilan da kashe mutane 15 waɗanda wadda 'yan uwansu 'yan jam'iyyar NNPP ne a zaɓen 2023. Sai dai Ado Doguwa ya maka lauyan gwamnatin tarayya, Inspector General na 'yan sanda gwamnatin Kano, lauyan gwamnatin Kano bisa zargin sun keta haddinsa na ɗan adam.